Just hours into the outbreak of the war in the Middle East,
Awanni kalilan kafin fara wannan yaƙi a Gabas ta Tsakiya, na yi gargaɗin cewa wannan yaƙin zai janyo babbar barazana wadda babu wanda zai iya shawo kanta. Sama da makonni 3 ana gwabza wannan yaƙi, kuma yaƙin an kasa shawo kansa. Rikicin da aka fara ya wuce duk inda hatta shugabanni ke tsammani. Duniya na ganin faɗaɗar yaƙi, abin da ke jefa al'umma cikin wahala da taɓarɓarewar tattalin arzikin duniya. Abin ya yi yawa, ya kamata a dakatar da faɗaɗa yaƙi, a dawo kan mutunta diflomasiyya da cikakkiyar girmamawa ga dokokin duniya.
The number of initiatives
Jerin tattaunawa zaman lafiya na nan tafe, kuma wajibi su yi nasara. Na naɗa Jean Arnault a matsayin manzo na musamman da zai jagoranci yunƙurin Majalisar Ɗinkin Duniya kan wannan yaƙi da ma illarsa. Saƙona ga Amurka da Isra'ila shine lokaci ya yi da za a kawo ƙarshen yaƙi. A yayin da wahalhalu ke ƙaruwa, fararen hula ke mutuwa, sannan tattalin arzikin duniya ke tagayyara. Saƙona ga Iran shine ta dakatar da kai hare-hare ga maƙwabtanta da ba sa cikin wannan rikici.
Devastating. And my message to Iran is to stop attacking their neighbors that are not parties to the conflict.